بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To za mu ci gaba da karatunmu na wannan usul fiqh insha Allah. Wato za mu tashi wannan darsu tasi, shine wato kashi na tara na karatunmu. To za mu bayani akan ibada, wato cikin halayenta. Don mun samu ibada tana da matsayi guda uku. In mutum ya zo zai yi ibada ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, zai iya zama al'ada'u. Al'ada'u shine lokacin da ake yin ibada akan lokacinta. Al'ada'u. Kamar yanzu mutum zai yi sallah sai ya ce nawaitul ada'u salatu kaza, gaske lokacinta ne. Shine ake kira al'ada'u. Duk wace irin ibada ce in mutum zai yi ta a lokacinta kamar yadda Allah ya ce mishi ya yi ta, shine ake kira al'ada'u. Sai na biyu, hali na biyu shine al'i'ada. Al'i'ada wato lokacin da mutum ya yi ibada a lokaci kuma ya samu wani ɗan matsala ciki, ko ya manta da wani rukuni, ko kuma cikin mantuwa ya yi ta bai yi tsarki ba ko wani makamancin haka dai, sai ta yi ya zo ya gyara abin da ke taimakan sai ya zo ya sake yin wannan ibada a lokacin, shine ake kira al'ada. To sai hali na uku shine alqada'u. Alqada'u shine lokacin da ake yin ramko. Lokaci ya ta, da lokacin ya fita sai a sake yin ramkon ibada. In ana ramkon ibada shine ake kira alqada'u. Ibada ko da sallah ce ko azumi ne ko mene ne dai duka shine ake kira al'ada'u, pardon, alqada'u ko al'ada ko kuma al'ada'u, ko wace irin ibada ce. Nan wurin al'ada na ba da misali na sallah, wurin azumi ma an iya yin haka ko wurin zakka. Misali mutum ya tafi ya ba arne zakka sai ya sake, shine ake kira al'ada. Paske ba a ce a ba arne ba. C'est un exemple. Duk dai ibadar da mutum zai yi in ya ga ya samu wani cikas ciki sai ya zo ya maimaita ta a lokacin da shine ake al'ada, kuma alqada'u shine ramko in lokaci ya fita. To za mu yi bayani yanzu kuma cikin wato farilloli. Wato farilla ta rabu kashi huɗu kamar da na faɗa nan. Za farilla kashi huɗu gare ta. Akwai farilla da ake cewa fardul mu'ayyan, wato ita ce farilla wadda babu zaɓi. Yanda an ka ce ma ka yi ta haka za ka yi ta. Kaman babu a ce akwai wani choix, soit ka yi wannan farilla ko kuma ka yi kaza nan, babu wani option. Shine ake kira fardul mu'ayyan, kamar yin sallah. Ba za a ce maka ba kana da option soit ka yi sallah, soit ka je ka ci da miskini 10, shine matsayin sallah guda. In ba ka son ka yi sallah babu wannan. Soit ka yi sallah soit rien. C'est ça on parle de fardul mu'ayyan. Wannan example na sallah. To na biyu shine fardul mukhayyar, wato farilla ne wadda akan mutum amma yana da choix. Kamar misali, na ba da misali kamar dai kafaratul yamin, shine in mutum ya rantsuwa sai kuma ya warware rantsuwar shi. To shine zai yi wannan, zai ci da miskini 10 ko kuma ya yi azumi kwana 3 ko kuma ya yi wannan, ya suturta wannan miskinai. To kin ga wannan kamar dai farilla ne amma a jere. Ko kuma wanda ya yi azumi ya samu cikas cikin azumin shi, in zai zuwa ya yi kafara, wato ya karye shi da gangan, soit ya ɗiyanta baiwa ko kuma baiwa ko bawa, ko kuma ya ci da miskini 60 ko kuma ya azumi wata 2 a jere. Kamar shi ne ake kira fardul mukhayyar. Sai kuma na uku shine fardul muwassa', wato duk farillar da in Allah ya ce maka ka yi ta akwai sauran lokaci, akwai babban lokaci, lokaci yana da girma. In lokaci yana da girma sai a ce fardul muwassa'. Donc il y a suffisamment de temps pour faire ça. Kamar exemple remboursement du jeûne, kamar in mutum zai rama azumi na Ramadan misali, rama azumin Ramadan wajibi ne, amma sai a ce maka dai kana da temps gabanin wancan Ramadan ya zo dai kana da lokaci, don akwai watanni da yawa presque shekara guda ma. In kana so ka rama cikin Shawwal ko Sha'aban ko kuma Rajab duka dai wannan shine ake kira fardul muwassa', don akwai babban lokaci une plage de temps.
Sai fardun mudayyaqa shine wato babu farilla ce za ka yi amma babu cikakken, babu lokaci da yawa. Ana son ka yi ta shaf shaf. Eh, dan lokacin ta bai da yawa shine ake fardun wasa. Misali shine sallar magariba. Idan sallar magariba ba ta da lokaci mai tsawo, lokacin ta ƙarami ne. Eh, misali ne. Akwai ibadodi da yawa. Nan za mu tsaya in sha Allah.